Sunana Hamza Sale Marimi, Wazirin Jibiya, wanda aka haifa a ƙaramar hukumar Jibiya, kuma ɗa ga Alhaji Sale Marimi. An haife ni a ƙaramar hukumar Jibiya a unguwar Gabas, inda wasu suka fi sani da Bacaka ko kuma Tagwayen Masallaci. Sunan mahaifiyata Hajiya Barira Abubakar, sunan mahaifina Alhaji Sale Marimi. Dangane da magana tarihin karatu kuma, na samu halartar primary school ta Central Model Primary School. Daga nan na wuce Government Pilot Secondary School Mani. Na samu halartar, sannan na samu digiri ɗina na farko a Jami'ar Alkalam Islamic University, which was a lokacin muna kiranta Katsina University, Katsina. Na karanci BA English a department na fannin Turanci. Bugu da ƙari, daga nan na zo a Jami'ar Bayero University Kano, inda na samu masters akan professional masters akan entrepreneurship. Amma a yanzu haka ina kan gaba ci gaba da karatu na masters na biyu akan international relationship, insha Allah. Ka san duk abin da ka gani wani siffa ne na Ubangiji. Babu wani wanda ya sai tsara ma kanshi cewa lalle abu kaza ya dace ka yi ko kuma menene. Amma dai ni na tsinci na zamo dan kasuwa, kuma na tashi na ga kasuwa, kuma kasuwa ta yi na a gidanmu. Amma ka san sau da yawa mutum yakan yi karatu domin kariya da kuma ainihin dogaro da kai da kuma ainihin tunanin hanyoyin da za ka ba iyalinka da mahaifanka gudunmuwa ta ɓangaren addini da kuma ɓangaren zamani, insha Allah. Gaskiya ni ban gaji sarauta ba, kuma ni ba ɗan sarki ba ne ba. Amma duba da cancanta ta sa masarauta ta ƙaramar hukumar Jibiya ta bani title na Wazirin Jibiya. Don ba zan mance ba, ina Lagos na yi ta ya ina ofis ɗina, akwai ɗaya daga cikin ainihin zira'a Sarkin Arewa mai rasuwa, Alhaji Rabi'u, Allah ya ji kan shi gafarta mashi, ya kirawo ni cewa Sarkin Arewa Alhaji Rabi'u ya bani title na cewa ya bani sarautar Wazirin Jibiya, wadda takarda ma ni ba hannuna ta zo ba, mahaifina aka aika ma Alhaji Sale Marimi, kuma ya kira ni ya bani cewa ga sako daga mai martaba Sarkin Arewa cewa ya bani ainihin kujera ta wakilci ta masarautar shi wadda take da lakabi na Wazirin Jibiya. Daga nan kuma muka rubuɗa muka je muka yi godiya, kuma ya duba da yanayin ainihin zamantakewa ta al'umma, ya ga cewa mun cancancewa wannan kujera, kuma ya ɗauka ya bamu. Shi sunan Marini wato suna ne na family namu, suna ne da aka fi sanin shi da mahaifinmu wanda ake ce ma Alhaji Sale Marini. Kuma dukkanmu da muka tashi mun samu wannan suna, babu wanda zai ce ga takamaimai. Ni dai ban san takamaiman adadin sadda ake ce mashi Sale Marini ba, tunda akalla mutum ne wanda ya haura ma shekara 80 da wani abu yau a rayuwa. Duba da wannan ta sa a shekarar 2010, bayan na gama polytechnic ina kasuwanci na, ga cewa ya dace in zo in buɗe wani ainihin kamfani wanda zan dogara da kaina, ba sai na tsaya na yi tunanin hanyar gwamnati ba, ko kuma in ce na dogara da gwamnati. So ana nan na fara tunanin ya zan in yi kamfanin nan, domin wace hanya ce zan samu in dogara da kaina kuma in taimaki al'umma kuma in taimaki abokanaina. A 2010 na yi initiative na ainihin buɗe shi wannan kamfani, wanda na yi rijista da kamfanin CAC, wanda Corporate Affairs Commission ne na yi rijista da su. Daga nan na ci gaba da kasuwanci na. Duba da na dai tsinci kaina a harkar clearing, wanda akalla akan iya cewa hito. So duk wanda aka haifa Jibiya ya san cewa ba mu da wata kasuwa da ta wuce hito, tunda mu ba noma da kiwo muka gada ba.
Ita ce a Turanci ake cewa smuggling kenan?
A'a, ba ni cikin smuggle. Wato ainihin dai mu'amala ta kasuwanci wadda ta shahi kasuwanni na shige da fice. Kasan akwai smuggle, akwai kuma ita ainihin mu'amala ta yawa wadda gwamnati ta yarje mana ne, inda abin da ake kira da shi ainihin clearing agent kenan. So akwai smuggle, mun yi wannan a sadda muna yarinta, kuma daga baya muka zo muka aji, kuma ga cewa wata hanya ce za mu bi domin mu zauna lahiya.
Muka tsaya muka yi nazarin cewa ga hanyoyin da gwamnati suka kawo, duba da ainihin dole mu samu mai ladabi da biyayya a gwamnatance, ta sa muka zo muka yi rijista, kuma har hukumar custom ta tsaya ta yi nazari, ta ga cewa lalle ya dace ta ba mu shaidar ainihin mu'amala ta clearing activities. Mun samu nasara. Ka san duk abin da aka ce mutum ya samu nasara, dole ya samu ƙalubale na rayuwa. Duba ga yadda aka taso na abokanan hamayya, an sha wuya, kuma cikin godiya Allah, Allah ya ba mu mafita. Muka zauna muka yi nazari, duba da shawarwari da uwayenmu suke ba mu. Mun zauna muka nemi shawarwarinsu, menene ya dace ni ga halin da muka tsinci kanmu. Suka ba mu shawarwarin cewa mafi a'ala shine mu bi hanyoyi wanda doka ta tsara. Saboda shawarwarin da suka ba mu, muka ga cewa me ya kamata mu. Daga nan na tashi na zo Kano na buɗe ofis. Ba na mancewa, a ofis ɗina na nan Kano na buɗe shi a 2017, na buɗe na Lagos 2018, na buɗe na Abuja 2019, na buɗe na Fatakwal 2020. So an samu gwagwarmaya, amma dai yanzu alhamdulillah abubuwa suna ta kuma muna godiya wajen mahalicinmu Ubangiji, domin shi ya ba mu dama kuma da yadda shi ake yi. Buri na ɗan adam baya karewa. A duk sanda aka ce ka fara abu, tunaninka ka kai shi to the highest level. Bi iznillahi ta'ala, a sadda muka fara grassroots foundation na kamfanin nan, muna da plan wanda kamfanin akalla zai fita waje. Ba wai kamfani bane muka zo muka kirkire shi domin ya tsaya a Najeriya. Kamfani ne wanda muka yi shi domin akalla muna tunanin za mu samu head office akalla na neighboring wasu ƙasashe, misali kamar irin China, Japan da kuma Turkey da Dubai da dai wasu irin neighboring countries a da izinin Allah. Kuma insha Allah muna a kai yanzu haka, akwai ayyukan da muke, kuma da izinin Allah za mu samu nasara a kai insha Allah. Kamfanin Barni Global Link mallaka ta ne, ni Hamza Salamari, ni nike da kamfani, kuma ni na kirkire shi, kuma ni nike da haya shi a kamfani. Ba joint venture ba ne, ba group kamfani na ne, kuma mallaka ta ne, ba group company ba ne ba insha. Tun ana tuntuɓa ne muna nazari, ba mu kai ga ainihin tunanin ba da wannan ƙofar ba, amma akwai lokacin da kasan babu yadda za a kai mu'amala ta kamfani ka ce ka ci gaba da tafiya kai ɗaya. Amma idan lokaci ya yi ko kuma dama ta ba da yiwuwar hakan ya yi, za mu yi nazari mu gani ya kamata mu insha Allah. Duk wanda ya tsinci kan shi a mu'amala ta ainihin dole akwai su, ma'ana akwai matsaloli da ake facing wanda suka shahi ainihin saka mota. Misali, mu ɗauka cewa kamar Lagos. Lagos muna samun ƙalubale saboda mun tsinci kanmu ƙasar ta samu kanta a cikin wani yanayi wanda da a ce Allah ya sa wannan tashar ruwan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci gaba da yi, wadda ainihin Allah ya ji kan late Mr. President Umar Musa Yar'adua wadda ya ba da ta Baru a ƙarƙashin Lokoja, inda tashar wannan jirgin ruwa ta zo da 'yan clearing sun samu sauƙi. Amma muna samun challenge wajen shigar da motoci a port da kuma wasu matsaloli wanda duk wanda yake irin wannan mu'amala ya san cewa ana samun wannan matsalolin ta ɓangaren shiga da fice. Shiga da port, mota port kaɗai ya ishe ka tashi hankali, more especially mu ga 'yan arewa. Da zarar aka ce kai dan arewa ne, abinda ake hangen ka kamar dan wani ƙasa ne. Akalla in aka zo ɓangaren payroll staff, banda wa'annan daga Lagos, Kano, Abuja, Port Harcourt, Katsina da Owerri, akalla ba za mu rasa ma'aikacin da ya kai sama da 200 ba, wanda akalla muke tare da shi kuma yana aiki ƙarƙashin kamfanin nan, kuma kamfanin nan yake riƙe da shi. Shi yasa muna kira ga ita gwamnatin tarayya, kamar yadda ta faɗi ta bakinta cewa ta buɗe iyakokin boda. In ba zan mance ba, a Disamba 2020 na ji wata hira da shi mai girma shugaban ƙasa yi cewa ya buɗe iyakokin boda, amma ya yi mentioning wasu fitaccen bodoji guda huɗu, wanda akwai Imfu, akwai Seme, akwai Maigatari, akwai Illela. To duba da sauran kuma ya ce yadda muka ji Cewar shi sauran za su iya fara aiki a 30 ga wata na Disamba, ma'ana a shekarar 2020 kenan. Amma dai har yanzu muna miƙa ƙoƙon mu ga ita gwamnatin tarayya da ta duba halin da mutane suka tsinci kansu, kuma halin da muka samu kanmu, inda yiwuwar gudunmuwa da za a ba da domin bodan nan ta samu ainihin cin gashin kanta, kuma al'umma su samu abin yi. Insha Allah mun san za a samu sauƙi da ɓangaren ainihin ta'addanci da ya addabi ƙaramar hukumar mu, ko kuma in ce mahaifan mu ta Jibiya. Tunda yanzu in ka diba analysis da muke da shi a 'yan dako kadai, akwai hira da na yi da wani amini na ɓangaren kasuwar 'yan dako, akalla mutumin da ya rasa aiki ya haura lebura 5,000, banda ɗan kamashi. To gari kamar ƙaramar hukumar Jibiya wanda yake da al'umma mutum 44,000, al'umma 44,000, a ce kamar gari irin wannan mutum 5,000 ya rasa abin yi, matashi, to ya za a yi wannan? To shi yasa muke kira, akwai hanyoyi da muke da su wadda ta haɗa iyaka da Najeriya da Nijar, wanda kowa ya san duk inda aka ce Jibiya, Jibiya, Jibiya is a federal border. Kuma a gwamnatance, wanda ya san tarihin Jibiya, mu dai PDP ma ba mu taɓa yin taɓa, balle mu ce mun yi ta. Gwamnatin nan ta Buhari muka yi, kuma muna tare da mai girma shugaban ƙasa, kuma mun ba da gudunmawa 100%. Amma insha Allah muna alfahari da cewa zai diba yiwuwar tunanin wanda al'umma ƙaramar hukumar Jibiya za su samu sauƙi. Kuma yanzu haka muna aiki a kai, za mu rubuta koke domin tura shi a ainihin headquarter ta ita hukumar custom da kuma wasu ɓangaren unit wanda suka shahi various agencies, domin samun hanyoyin da za a samu mafita. Duk wanda ya san kasuwa, ta bakin ɗan ƙwairo, ban cewa cikin waƙar shi na ga akwai proverb da yake na ainihin yana nuna sense ɗin sanin ɗan adam ya san darajar shi, shi kan shi ya san cewa ya dogara da kanshi. Ma'ana kasuwa wata hanya ce ta dogaro da kai wadda Allah ya samu albarka. Kuma yana da wahala a ce kana kasuwa ka ce ka yi da na sani. Amma ni kira na da zan yi bai wuce kira guda biyu zuwa uku ba. Kira na farko shine ainihin abin da ya shahi kasuwanci kuma ya shahi matasa. Matasa ne yanzu, in aka ce matasa, ni ina ɗaya daga cikin matasa a age mate na shekaru wanda akalla yake daga shekara 30 zuwa 40. Ina tunanin da inda matashi ya kai na kai, kuma zan shiga ko ina a gwagwarmaya da ni domin in ga cewa na ruwa maka na asiri. Matasa dole sai sun jajirce, sun tashi, sun nema nasu na kansu. Kuma dole sai an guji abu huɗu wanda ya mamu katutu a zuciyarmu. Matashin yanzu ba shi ba ne matashi na 90s, domin matashin yanzu Allah ya jarabce shi da hasada, cin amana, yaudara da kuma annamimanci. To dole sai mun yi ƙoƙari mun yaƙi wannan abubuwan domin samun mafita kuma da yadda za mu yi ƙoƙari mu zauna lahiya. Idan kuma zan ɗauki ƙaramar hukuma ta, kira da zan yi ga al'ummar Katsina, na daidai kowa ya san cewa Katsina gari ne na ma'aikata. To yau an waye gari sha'anin aiki ya samu kanshi a cikin wani yanayi. Ita kanta ƙasai ƙoƙari take ta ga cewa ta yi diversifying, domin an canza wani hanya ta ɓangaren issue na oil and gas, wanda yanzu an koma ana samun revenue ta ɓangaren non-economical ko kuma in ce agri-crops. Duba da yanayin yadda hidimar export ta samu kanta yanzu, kusan ainihin revenue da yake shigowa ƙasai, in ka tsaya kai nazari, daga abubuwan da ake noma ne. To da Allah zai sa mu samu kanmu, mu ɗauki noma, mu ɗauki kasuwanci, da mun zauna lahiya.
Kamar karamar hukuma ta, zan yi kira guda uku zuwa huɗu. Jibiya, Allah ya albarkace mu da canals, wanda canals ɗin nan ni dai na yi yawo a arewacin ƙasar nan, ban san wata ƙaramar hukuma ba wadda take da canals. Ina kira ga shi ainihin ɗan majalisa mai ci, tunda Allah ya samu kwamiti kuma shine chairman kwamiti akan water resources, to ya kamata ya diba ya ba da gudunmuwa da ƙarfi da dama da Allah ya bashi domin al'umma su samu damar da za su dogara da kansu ta ɓangaren noma da kiwo, domin Allah ya bashi wannan damar kuma yana da hanyar da zai iya taimakon al'ummar shi. Kira na biyu, matasa na karamar hukumar Jibiya dole sai sun hankalta, domin sharri ba abin yi ba ne. Idan ka ce sharri, ma'ana mutane ne sun zo babu abun da suke yi sai zaman kashe wando, kuma su ba su yi ba, ba su tashi suka nema ba, kuma ba su so wasu su yi, kuma ba za a yi da su ba. Wace irin masifa ce wannan? A ce matashi katon Allah ta'ala ɗan shekara 20, 30 zuwa 35, 40, ka zo ka zauna ka ce kai kawai kuɗi kake so a baka haka. Kai baka je gona ba, kai baka yi kiwo ba, kai baka kasa ba balle ka kwasa, kuma ka ce kuɗi ke so ka iya. Su muna fatan Allah ya ba su ikon gyarawa in masu gyaruwa ne, in ba masu gyaruwa ba ne, Allah shi ya halicce su, ya yi mu sanin yadda zai yi da su. Allah ka yi gaggawa kauda musu ta hanya mafi sauƙi. Allah kawo mu garin mu zama lahiya, kuma ya kawo mu ƙasar mu zama lahiya, ya kawo mu jihar mu zama lahiya. Ko na ainihin abokanan haihuwa ba da kuma abokanai da aka yi gwagwarmaya da su. Kamar mu da yadda muke dan adam, dukkan mu kowa san cewa dan adam ajazi ne, babu wanda ya wuce kuskure a rayuwa. Muna kira ga al'umma waɗanda muka bata mawa su yahe mamu wannan magana da muka yi. Duk wanda muka bata mawa ya yahe mamu, wanda kuma inda muka faɗi daidai, to Allah ba mu ikon cin jarabawa abin da muka faɗa. A Katsina muna da shi a nan namba 24 a Gambarawa Street. A Kano kuma za a iya samun mu a namba 63 Ibrahim Taiwo Road a nan El Duniya. A Abuja kuma za a iya samun mu a nan International Airport, Port and Cargo. A Lagos za a iya samun mu a number 16 a nan Oniru Street a Papa, Lagos State. Za a iya samun mu a One, ma'ana a Port Harcourt, a nan Oil and Gas, nan ma muna da office insha Allah. Muna da hanyoyi akalla guda biyar wanda nake tunanin za a iya tuntuɓar mu. Za a iya tuntuɓar mu ta lambobin wayoyinmu kamar akalla 08035788477, ko kuma 08021245524. Bayan nan za a iya samun mu ta website ɗinmu wanda yake da marnigloballink.co.com. Za kuma iya samun mu ta Facebook page namu wanda yake marnigloballink.com. Muna da account da Twitter, kuma muna da account da Instagram wanda yake shi ma marnigloballink.com.z.